Masu sauran mu, barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa GTV ko kuma Hausa Global TV domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos masu mahimmanci da suka danganci al'amuran yau da gobe na gida da kuma waje, da wasu al'amuran ma da suka danganci Kannywood. Mun gode. Sasantawa da yin sulhu shine maganin rikice-rikicen da yake addabar Najeriya. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Abdulsalam Abubakar, ya bayyana cewar wajibi ne ƙasashen Afirka su canza salon yadda suke amfani da ƙarfin mulki wajen kawo tsaro a Najeriya da kuma sauran al'amuransu na yau da gobe. Abubakar Abdulsalam ya bayyana haka ne a ranar Asabar a Abuja yayin wani taro da aka gudanar domin karrama shi, inda ya ce yin amfani da ƙarfin soja ba zai kawo zaman lafiya ba ko lumana. Har yanzu nahiyar Afirka tana fama da rikice-rikice iri daban-daban waɗanda suna cikin manyan ƙalubalen da ke daƙile da suke hana ta ci gaba. Daga ƙarshe ya buƙaci shugabannin Afirka su rungumi sasantawa da yin sulhu wajen magance matsalolin rikice-rikicen da ke addabar nahiyar ta Afirka. Masu mu, menene ra'ayinku akan wannan al'amari? Shin amfani da ƙarfin soja lalle kan ba zai kawo mafita ba? Sulhu ne zai kawo mafita? To Allah ya samu dace. Kar ku manta dai a ƙarshe, bayan kun danna subscribe, ku taɓa ƙararrawar sanarwa, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwar ɗora muku videos irin wannan. Mun gode.